الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Litinin 22 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Fabrairu na miladiya 2023. Munasaba da haihuwar Maulana Shehul Islam wasu Adatul Anami a cikin watan Rajab, muke karanta kasidun yabansa, muke karanta gwargwadon abin da ya zo mana na cikin tarihin rayuwarsa ko wasu al'amura na wasiƙu, musamman na wasiyoyi da muke ciki a yanzu a cikin wannan littafi na Jawahirul Rasail. Ko shakka babu, a cikin irin waɗannan risaloli na Shehu muna jin abin da yake shine gyara kayanka ba zai zamo sauke mu raba ba, domin waɗannan saƙonni tsumagiya ce ta kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, ba wani wanda zai ce ai shi 100% haka yake. Saboda haka gwargwadon abin da muke karantawa, fatanmu tun daga karan kanmu mu inda muke da kusakurai ne ƙoƙarin gyara, inda muka ji muna kamantawa to mai ƙoƙarin ƙara ɗorawa akan ayyukan alheri. Amma ba da wani ake ba, domin idan mabiyi yana ganin laifin jagora, shi kuma jagora baya tausaya wa mabiyi, baya ɗora shi akan nasiha da zai ɗore, to kowannen su kowanne a cikin neman ya gyara aiki. Wannan shine hikimomin da muke samu a cikin wannan wato jilsoshi. Za mu yabi Shehu Ibrahim cikin ƙasidu, musamman wannan ƙasida ta Shehu Tijjani, Mirwa'ul Ushaq, tun daga mimiya, tun daga ra'iya, tun daga wawiya da kuma ƙafiya. Bari mu mimiya, wannan amshi da muka yi da Hausa muna karanta mimiya, amma ita mimiya ta Larabci ce. شيخنا برها من يلقوا لخي غوث الزمان.
شيخنا برها من يسقوا له غوث الزمان.
شيخنا برها من يلقوا لخي غوث الزمان.
شيخنا برها من يسقوا له غوث الزمان.
شيخنا برها من يلقوا لخي غوث الزمان.
شيخنا برها من يسقوا له غوث الزمان.
وجنا ولو مامي للفيوضات السامي.
شيخنا برها من يسقوا له غوث الزمان.
ذوق أدنى أصابه قد فاق أذواق الإمام.
شيخنا برها من يسقوا له غوث الزمان.
وانتهى عن قدام أصحاب الولايات الفخام.
شيخنا برها من يسقوا له غوث الزمان.
فيضه قد أما حتى ناله كل الأنام.
شيخنا برها من يسقوا له غوث الزمان.
قد سرى برا وبارا بين حيوان وجامي.
شيخنا برها من يسقوا له غوث الزمان.
في فتوح وكشوف وفنون العلم نامي.
شيخنا برهام إنيس قوله غوث الزمان.
فاض في ملك ومال فهو مروي كل وامي.
شيخنا برهام إنيس قوله غوث الزمان.
كم خديم صار خدوما وشيخا صار آمي.
شيخنا برهام إنيس قوله غوث الزمان.
رب مملوك مليكا صار مرفوع المقام.
شيخنا برهام إنيس قوله غوث الزمان.
رب مخمول شهيرا صيته فوق الآتام.
شيخنا برهام إنيس قوله غوث الزمان.
رب معدوم غني حتى على فوق اللئام.
شيخنا برهام إنيس قوله غوث الزمان.
Shehu ya malan Tijani ni a yau ka burgita ni.
Shehana Malam Tijani ni a yau ka firgita ni.
Shehu ya malan Tijani ni a yau ka burgita ni.
Shehana Malam Tijani ni a yau ka firgita ni.
رب معدوم غني حتى على فوق اللئام.
Shehana ya Malam Tijani ni a yau ka firgita ni.
Shehu ya malan Tijani ni a yau ka bangwaje ni.
Shehana ya Malam Tijani ni a yau ka bangwaje ni.
Shehu na malan Tijani ni a yau ka bangwaje ni.
Shehana Malam Tijani ni a yau ka gwangwaje ni.
Kan ulufin min majusin aslamu duna qatami.
Shehana Malam Tijani ni a yau ka gwangwaje ni.
Kan muhibbin nala qabla al-iltiqa fawqa al-marami.
Shehana Malam Tijani ni a yau ka gwangwaje ni.
Kam nasara aslamu min faid al-qutb al-imami.
Shehana Malam Tijani ni a yau ka gwangwaje ni.
Kam nasara aslamu min faid al-qutb al-imami.
Shehana Malam Tijani ni a yau ka gwangwaje ni.
Kam nasara aslamu min faid al-qutb al-imami.
Shehana Malam Tijani ni a yau ka gwangwaje ni.
دينه دين قوي دائم دون انصرام.
Shehana Malam Tijani ni a yau ka gwangwaje ni.
صابوا قوم خيار هم ملوك في الأنام.
Shehana Malam Tijani ni a yau ka gwangwaje ni.
Bambarin wurdin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
Shehana Malam Tijani ko mutum zai dandaka ni.
Bambarin wurdin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
Bambarin wuridin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
Bambarin wurdin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
Bambarin wuridin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
Bambarin wurdin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
Bambarin wuridin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
Shuguluhum fillahi da'aban aw sifatin aw asami.
Bambarin wuridin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
Ilmuhum irfanuhum kal anbiya duna malami.
Bambarin wuridin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
Salliman taslam wa illa taltaqi su الإمام.
Ban barin wurin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
قدورات الحياة في انحفاظ واغتمام.
Ban barin wurin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
وهم في كل وقت في الترقي وانتظام.
Ban barin wurin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
في أبي إسحاق لما قد تفانوا من هيامي.
Ban barin wurin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
قد كفاني حبه دينا إلى يوم القيام.
Ban barin wurin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
فهنيئا إن خديما كنت أخذت المرامي.
Ban barin wurin Tijani ko mutum zai dandaka ni.
الكوله برهام غوث الزمن هو صاحب البيضاء على الإطلاق.
Alƙawlai barhama gausin zamani huwa sahibul faida alal itlaqi.
الكوله برهام غوث الزمن هو صاحب البيضاء على الإطلاق.
Alƙawlai barhama gausin zamani huwa sahibul faida alal itlaqi.
لا ترى شيخا سواه وقول لا فيض يقاس بفيض الدفاق.
Alƙawlai barhama gausin zamani huwa sahibul faida alal itlaqi.
اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda Bahaushe yake cewa laifin daɗi ƙarewa, kwanakin nan suna tunkaro mana na ƙarshen watan Rajab. Wani bawan Allah yana magana da ni ta waya yana cewa to wai yanzu in watan nan ya ƙare daina za a yi? Na ce dama ai a cikin wasu littattafai muka dakatar. Su ma waɗancan masu littattafan su ma jira suke a dawo. Eh, wuce ta jam'in taɓa farkin da aka za a hakura. Yau a nan, gobe a nan. In watan azumi ma ya kama kuma sai a dakatar, sai a shiga cikin duka. To haka dai abin yake yan uwa, domin daga ranar Alhamis za mu rufe wannan zama, tun da ran Juma'a mai zuwa ce tafiyan mu zuwa Maulidin Shehu Ibrahim. Shi wannan zuwa da ake yana da kyau masoya suke kallaba wa kansu zuwa. Kada ka ce an je ma. Wallahi Shehu ya ce wa tawili man qad habbani kullama mahin ila al-hadratil aliya walau kuntu ramiza. Ko inda yake cewa alaihi salatu llahi summa salamu biha yustafa man jaba nawil mafauza. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Biha albarkacin salatin annabi yustafa ake zaɓar man jaba nahwi almafawiza, wanda ya yanke jazza dajijjika ya to guri na. To gurin nan ko ka je farko dai ma'anar baitin a zahirinsa zuwa Madinatu Kaulaha, zuwa ziyararsa, amma nahawi din za ta iya ɗaukan duk inda ake taron mutanen Shehu, ko a kusa ko a nesa. Mu a nan Najeriya Allah ya azurta mu da wannan gangan ko gangami da ake yi, da Allah ya karɓi wato manufar waɗanda suka assasa wannan taro na Majma'u Ahbab. To bi hayu tsaba mun jaba na wal mafawiza ɗin nan za ta ɗauki kashe kuɗi, ba da lokaci, ba da rana a je irin wannan taro. Ba wai sabon karatu za a gaya ma ban kaje, a'a, ka ga ƴan uwa zalla masoya Allah, masoya manzo Allah, masoya Shehu Tijjani.
Masu Shehu Ibrahim, ka ce waɗannan almajiran mutum ɗaya ne, sai ka ji daɗi. Saboda shi ɗan adam ɗabi'arsa abin da yake yi ya ga yana da magoya baya a kai. Haka Allah ya ɗan adam, shi ɗan adam Allah bai yi shi ya zauna shi kaɗai ya rayu ba, sai ya rayu da ɗan uwansa. Shi yasa idan ɗan adam yake a inda ba kowa, to yana cikin wato takaici da kewa. Yana ganin wata halitta irinsa ba zai tuhumi cewar ko musulma ba ce ko ba musulma ba ce ba, ko yaransa ne ko ba yaransa ba, a'a, ya ga abin da bai kewa. Yau da a ce a cikin daji, a ce jirgin sama ce yana bari a warki, ba ku yi ba, bai ku cika yi ba. To amma a kadara a ce mutum ne jirgin sama zai haɗari, sai shi fasinja ya shiga wannan leda da ake shiga, namiji, wata mace ma wadda ba yaran su ɗaya ba, ba addinin su ɗaya ba, ba ta san me zai faɗa ba, shi ma bai sani ba. Suka shiga wannan leda, kowace suka haɗu suka sauko a daji ɗaya, ba gida gaba ba gida baya. To tsakanin su ƙauna ce kawai, ɗan uwa ya ga ɗan uwa kawai, su biyun nan ɗan uwa ya ga ɗan uwa, to haka suka haɗu su uku. Shine hikimar sallar jam'i wanda mun sha bayani akan wannan. In kuka yi sallah ku biyu, za a ba ku wani percentage. Hadisin ya nuna 27 ko 25. Sannan in aka yi salloli na sati a masallatai na as-salawatul khams, sai Allah ya ce to ku zo juma'a, hikima ku gane kuna da yawa. Daga nan in an yi juma'a 52, sai Allah ya ce to in an yi azumin Ramadana a haɗa a fili, ba ma masallaci ba, musalla, sai a yi sallar idi, sai Allah ya gafara saboda ana an haɗu. Kaga can sallar mutum biyu, sallah a masallacin as-salawatul khams, sallar juma'a, sallar idi karama. Daga nan ma Allah sai ya ce to yanzu ma dai ka tokan walillahi ala nasu hijjul baiti, ku zo waɗa a Arfa, ranar da babu wata rana ta tasku, ta bakin ciki, ta damuwa, ta tashin hankali da ta fi damun shedan irin wannan ranar Arfa. Saboda ne? Saboda masoyan Allah, masoyan manzan Allah sun haɗu a guri ranar Arfa. Haɗuwan nan lalle musulunci yana da yawa, sai ka ji daɗi, ko nawa ka kashe za ka ga ba kai asara ba, fata ma kake koma baɗi. To lalle irin wannan haɗuwa da muke ta sada zumunci na juna min nawazibul qaba'il, daga kabilu daban-daban, ba wanda ake aika da kuɗin mota. To wannan yana ƙara farin ciki. Soyayyar ka batijja ne, soyayyar ka kai dan Shehu Ibrahim, masoyin Shehu dan Faila, ta dinga haɗuwa, ka je ka kalli abin da ranka zai bari. Kar ka ce baka zuwa, idan baka samu da Shehu ba, ruwanka ne wannan. A cikin wannan abin akwai asararai da yawa. Na fata a fahimci wannan. Dan da yawa wasu suna da awar ai su yan faila ne, ba ruwansu da irin waɗannan tarurruka. A'a, akwai romo a ciki na ruhi, ana cajin batir ɗin ruhi. Kaga mu muna tafiya ba ruwanmu da wani masauki, duk inda ta kwanan mana, mun kwana a daji, mun kwana ma ruwa yana dukan mu, ba wani abu. Amma yanzu abin da muke gani ai ya fi abin lissafi, abin da muke ji a ruhinmu. Ita soyayya ba ta da ka'ida ta level da zaka ce iya kaza, gwargwadon madadin ka, gwargwadon soyayyarka. An wani ya zo ce zai koya ma yadda soyayya take a rubuce, in bai san soyayya ba. In ka je gurin budurwa ya zaka ce Allah ina son ki, amma dai zan duba a shar'ance ya kamata in so ki. Aka ga mana. Eh? Sabon annabi masu mayi suka iya abin da aka hana kaka ce annabi Allah ne kur. Kaka ce annabi dan Allah. Amma sabon iyayenmu tafiya su kai har munafukai ma in an ce sai ce wai za ki lahum aminu kama amanan nasu. Wannan fa da musulmai ba ake waɗancan munafukai ba. Idan aka ce da su aminu, ku yi imani kama amanan nasu, kuma yadda mutane suka yi gigice a annabi, sai na Abubakar kenan, sai na Umar kenan, sai na Usman kenan, sai na Ali kenan, sai na Abdurrahman bin Auf, sai na Abu Huraira, sai na Zaid bin Harisa, ire-iren su kama amanan nasu. Qalu, munafikai mai suka ce? Suka ce a nu'minu, ma yi imani, kama amana sufaha'u. Kaga su a iya fahimtar munafiki, soyayyar da sayyidina Abubakar yake manzo Allah.
Shi sai na Abubakar wawa ne. A shi ne abin da nassin Qur'ani ke. To saboda haka a soyayya ɗebi da kanka ne. To shi sa muna mamakin waɗanda suke tunanin suna kan wani mukami ko ma wanne ne, irin wannan taro na shekara-shekara a ce ba ka zuwa ka gane wa idan ka gigitar da aka yi shi. To kuma wallahi in ba ka yi, wallahi an wuce ka. Wallahi an wuce ka. Wani ai mu ga amfanin zuwan nan ba, da an je an haɗu an haɗa an yi kaza an yi kaza, gafara munafiki. Munafikin banza, munafikin wani. An yi kaza a inda kake mai kai. Su shauki bari ba da ƙurewarsu rawani suka jire suka ba abu guje. Su shau man Tijjani nan. An ce Audu Bako, na sha karanto wannan hikaya. An ce ran gadi yake da daddare Audu Bako. A ruwaya ma an ce ran gadin da shi da uba lida ne wanda ya rasu kwanan can. Suka biyo ta ɗan mota. Audu Bako ya ga taron tafsiri. An ce tun jama'a ba su da yawa, mutane suna da ƙaranci a duniya, da daddare a tafsirin gidan Shehu Tijjani akan samu mutum mafi ƙaranci kamar mutum 12,000. Tun a da, tun a da ba inda ake taron tafsiri a duk Najeriya a wannan lokaci irin ƙofar gidan Shehu Tijjani. Kuma ba a masallaci ba ne, ba a stadium ba ne, ba a'a, a gurin gashi nan. Audu Bako ya ce me ake ana? Aka ce a tafsiri. Ce ɗan mutum ne waɗannan suke sauraron mutum ɗaya. Ya yi mamaki. Audu Bako a iya tunaninsa babu malami a duniya irin Shehu Tijjani. Saboda laisa kawai kalma aya ne. Ranar sai aka ce gashi Ibrahim. Sai gashi Shehu Tijjani yake tarjama kai ba hula ba rawani. Wai ana so a ga Audu Bako matsayin Shehu Ibrahim, ya ce a kan ku gaya mun matsayin wannan malamin, ba sai kun gaya ba. Kawai na gamsu, ba wani bayani. Ko ba haka ba? Ka zo da 'yan kuɗinka ne kana takamar ka mai kuɗi ne, ka wulaƙanta wani, ana ganin ana ƙila mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne, sai ka ga ɗan gwata ya zo ya sunkuya a gabansa. Ana alfarma nake nema. To me ya kamata ka yi? Audu Bako ya ce ba ni da buƙatar jawabi. Na yarda da Shehu Ibrahim malami ne ko. Saboda ya ga Shehu Manti, to irin su Shehu Manti Tijani. Haka Allah ya yi su da yawa sabon Shehu Ibrahim. Shi za ka ja ce sabu kaun khiyaru. Hum mulukun fil anabi. Duk inda almajiran Shehu Ibrahim suke, jagororin garin ne, jagororin gurin ne, sai dai baka canki failar daidai ba. Amma matuƙar ka canki failar Shehu Ibrahim daidai, dole a ce da mijin iya baba a duk inda kake kai wani ne wallahi. Ko a sana'a, ko a sarauta, ko a malinta. Kai baka san komai ba sai ai ma jamala ma. Ka faɗa abu kawai a girgiza kai, kuma da an duba nan sai a gan shi, kai ma baka san gurin ba. Kawai duhu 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 kan duhu ne. To irin wannan arzikin suka kalla. Ka kalli wanda Allah ya baiwa baiwa, ka sallama wa baiwar, ita ma baiwa ce. Yawa. Kalli wanda Allah ya yi wa baiwa, ka sallama wa baiwar, kai ma baiwa akai maka, ka sallama wa baiwar. Har yanzu bai ake gigicewa ake a shawar Islami. Ka bi mu ran Juma'a ka gani mu haɗa ke bi. Mu haɗa can. Saboda haka ba daidai ba ne mutane suna riƙe da carbin Tijjaniya. Na yi magana Shehu, wani ma lalle ka Shehu a jikin gidansa ko baburansa ko motarsa ko wani, amma bai taɓa zuwa wannan taron ba. Kidahumi. Na faɗa kidahumi kake. Na faɗa kidahumi kake. Baka san komai ba a ciki, baka san barbarar ruhi da ake samu ba. Yawa, za ka ci jin wasu abubuwa kuma ta gurin wasunka, kuma ba yanda za ka yi. Cewa Tijjani gigi cewa suka yi. Ko gobe ruwa na maganin dauɗa. Yawa, to wannan shine a taƙaice yan uwa, lokaci ya to. Za mu ta cikin risala ta bakwai, kuma mun ajiye ne mu kwan a bakwai ɗin. Me mazmunin wannan risala? Masu Jawahirin Rasail za su iya duba shafi na 21, 7 3 a cikin 7 1. A nan ne ɗaya ɓagwa, ai 21 7 3 ce. To kuma ita risala ita kuma ta bakwai ce. Ita ma minal wasaya, daga wasiyoyi, umarni, tana da mazmuni kamar yadda muka saba.
Mu kawo mutane me risalar ta kunsa. Ko da baka karance ta ba, in ka kudire abin da ta kunsa, to an baka, wato an yi summarizing din wani abu ne an baka, an taƙaita mashi, an yi talkisin abu. Farko abin da take nunawa, fuskantar da fuskar bawa ya fuskanci zuwa ga Allah. Amma da ita ce al'adar Shehu Ibrahim, kullum ya gaya maka, ya gaya mana, ya gaya masoya su tinkari Allah, su nufaci Allah a cikin lamarinsu. In fa ka taho hanyar sufanci kake muna bara muna karuwa, to ka wahalar da kanka. Wai irin waɗanda suke zuwa aikin haji ne su zauna Maka, su je su zauna suna baɗala, wai sun tsaya wai me za a baki sadaka ce tana bara tana karuwa, wai in sadaka aka bata sadaka, in iskancin za a da ita ma iskancin. To sufanci ba a san haka. Ya wallazina amru kulu fi salmi kafa salliman taslam. Ba a san kana kai goro kana maimari ba zazzaɓi na bai da zalika. So ake kana faci Allah, shine jigon abin da Shehu Ibrahim ke gaya mana. To wannan ita ma ta kawo haka, ita wannan ainihin risala ta bakwai. Sannan Shehu ya yi magana neman ɗaukaka, neman buwaya, buwaya ta Allah ce, buwaya ta manzan Allah ce, sannan buwaya ta mumine ce. Matuƙar ka bi Allah, to Allah zai buwayar da kai. To wannan risala ta yi maganar haka, ba a neman ɗaukaka a gurin wato halitta, an gane ko? Sannan wannan risala za ta nuna mana aiki, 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 domin aiki ake nema, al'aiki da ikhlas. Me shau yake nufi ana? Ya shabbaha faiba da cewa ita faiba marka markar ruwan sama ce da Allah ya saukar da ita. Abinda ake nufi, abinda ake nema ga manomi, ya je ya gyara gonarsa, ya yi haro, ya shuka, ya noma, noman furi, ya yi maimai, ya yi huɗa ko sassariya ko makamancin wannan. Kada damuna ta sauka kai kwanciyarka a gida, ka ƙi zuwa gona, ka ƙi yin aiki, sai kaka ta yi kai tsammanin za ka ɗauri dammai kamar yadda manoma suke ɗaurar dammai. Ba zai yiwu ba, in ji Shehu. Abinda ake nufi, kada mutum ya shantake, ya ƙi aiki, ya ƙi ijtihadi, kuma sai ya ce za a ci tare da shi. Wannan wayan banza ne. Ko muna ganin haka a ta shan wahala, sai ga mutane wannan ya yiwu ya ganka da mutane shin an saka matsayi kaza a ƙungiya kaza. Ba ka ake mana ba wala yanzu ban san adadin makamai na ba cikin kungiyoyi tun ban gane ba. Wannan rabo kai ne shugaba kaza a gurin kaza, ba ga ba dalili, eh kai ne shugaba kaza a gurin kaza. To Shehu Ibrahim yayi kwankwashe irin wannan aiki ake so a yi. Ba laifi ba ne mutum ya shiga kungiyoyi, amma ni har ga Allah ina kungiyoyi fatan alheri, kuma ban tsame kaina gaba ɗaya na ba, amma dai ga 'ya'yanmu nan da zawiya su muke miƙawa irin wannan, saboda ƙungiyoyi ba sa rabuwa da gutsur-tsoma. Ƙungiya ba ta rabuwa da gutsur-tsoma. Kuma mutum ne zai zo ya yi sha'awar ka, yana sha'awar ci gaban lamarin ka, amma da ya ka zo ka shiga ciki ka fara aikin dan zatin Allah dan abun ya ci gaba, sai kuma ka dinga taɗe ka kuma. Ina gaya muku haka wanda na sani ne. Ya zo ya kama abu, yana so ka raya shi ka taimake shi, kuma da ka zo kai zuciyarka ba ta waige, za ka tafi ne dan zatin Allah, dan neman yardar Allah. Shi kuma daga lokacin sai ya zo guzur goma sai ci taɗe ka. Wannan mun auna wannan, wallahi ba zan iya lissafa wannan ba. Ƙungiyoyin da na ga haka ban san adadin su. To Shehu Ibrahim ya ce aiki zami, amma kam a haɗu wa a ci sumu bi Abdullahi jami'an wala tafarraqu, abu ne mai kyau. Shehu Ibrahim ya kakkafa irin waɗannan ƙungiyoyi ƙwarai da gaske. Alasbil misali ga jam'iyyar Ansar Dini nan da sauran ire-iren waɗannan. To amma aiki ake nema ba taɗiya ba. To Shehu ya nuna cewa faila ruwan damuna ce. Idan damuna ta sauka kakka ce za ka kwanta a gida. Ai Hausawa suna kalmar magana, suna karin magana. Ka ƙi noma lokacin damuna sai kaka ta yi ana ɗauro dami, kana ɗaure fuska. Su manoma suna ɗauro dami, kai kuma Ɗaure fuska kake kamar yaya fushi. To ya nuna aiki ake a faila, aiki ake a faila. Wata magana tawa ta maganar ƙungiyoyi, na faɗi fa abin da na fahimta ne, domin ko da yaushe muna samun zabari na al'umma, kuma da yawa sai mu ga waɗanda suke zabarin, sai mu ga ƙoƙari suke su danna ka cikin cakwakiya kawai su ci abinci da kai, su yi ƙoƙari su danna ka cikin wata cakwakiya. Amma akwai ƙungiyoyi alhamdulillah masu yi gashi nan dai, amma dai ba ka rabuwa da ƙungiya daga gudunudo ma. Allah ya saka shi mala Atiku, an ce lokacin da aka kaddamar da Fitiyanu ne da ya je ya addu'a ya addu'a ya ce to Allah ya sanya alheri, sai ya sauka. Ya ce amma shi ba ya san kowane mukami. Shi mala Atiku an gaya min haka daga cikin ƴaƴan sahabbansa. Sai lokacin da aka buɗe ta shi Atiku ya addu'a ga Fitiyanu, amma ya sauka ya ce da Allah ya masa afuwa saboda cakwakiyar ƙungiya. To amma ba hana matasa ƙungiya muka yi ba, ba mu hana ba. Mu a nan zawiya muna da ƙungiyoyi da yawa ana kawo su. Mutum kawo ya kaci in abubuwa sun mun yawa, an ce ga matasa nan manyan gobe a koya musu ma gwagwarmaya ɗin, ko ba haka ba? Tunda zamani ne wani abu in ba da ƙungiya ba ba zai samu ba, ko ba haka ba ne? Kowane abu akwai advantage ɗinsa, akwai disadvantage ɗinsa. Wasu abubuwa da yawa musamman lokacin siyasa a yanzu, da yawa abubuwa in ba ƙungiyance ku je gwamnati ba, ba za ku ci riba komai ba. Ya kana siya mu ta inda ƙungiya take a yi dan zatin Allah. Idan an samu zakakuri zai iya ɗauko muku kitse daga wuta, ku taimake shi. Kada ku zo yana ta iya bakin ƙoƙarinsa, amma a samu munafukai su dinga sabotage ɗin abin suna kabar ungulu, ko ba haka ba ne? Yawwa, ku taimake shi sai ku ci gaba. To Shehu da ya ce aiki, an gane yayi. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya, ya faɗa cikin suratu Ali Imran cewa kada ku yi tsammanin waɗanda suke farin ciki da abin da suke aikatawa na barna. Ban shiga cikin risalar ba. Kada ku yi tsammani waɗanda suke farin ciki da abin da suke aikatawa na barna kuma suna so wai a yabe su. Da yawa za ka samu mutum ya shantake yana ta ɓarnarsa yana lalacinsa, amma in ranar yabo ta zo sannan za ka gan shi. Shi na sahun gaba, ko ba haka? To Allah ya faɗa ka Shehu Ibrahim a cikin tafsirin Safiriya da tafsiri, idan ka duba sifili na ɗaya a cikin surata Ali Imran aya ta 188. Shehu ya yi dogon bayani akan wannan. Abin da yasa na kawo wannan, saboda da yawa mutanenmu na yau mu muna da buƙatar mu jingina kawai mu biye rima mu sha kiɗa, ba mu yi ijtihadi ba. To Allah ya faɗi wancan, Shehu Ibrahim ya yi sharhi akan wannan aya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato wai hibbuna an yi humadu ɗin nan. A aya ta ce la tasabanna alladhina yafrahuna bima atau wai hibbuna an yi humadu. Wato suna so sun yi barna amma suna so a ce aikin kirki suka yi ga abin da ba su aikata ba. Allah ya ce to kakka ku taɓa tsammanin su za su tsira daga azabar wuta. Allah ya kare. Idan muka duba tafsirin Sheikh Ibrahim juz'i na 1 shafi na 348 za mu ga wannan magana. Kada mutum da ya aiki ba kuma ya inoke sai ranar jin daɗin aiki sannan ya ce yana so ya ci garaɓasa a banza. To a cikin wannan risala za mu ga wannan. Sannan a cikin wannan risala ta 7 za mu ga inda Shehu Islam ya nuna muke saukar da mutane gwargwadon matsayinsu. Kuma haka Allah ya ce, haka manzo Allah ya ce, kowane mutum matsayinsa na zahiri, ma'ana a cikin jama'a babba ya san shi babba ne, mabiyi ya san shi mabiyi ne, kowa ya san matsayinsa. Kuma ko da ba ko aka yi irin wannan, kowa a sauke mutane a matsayinsu. Sai da Aisha ba ta ba wani almajiri sadaka ba da ya zo ya tafi, wani kuma ya zo akan abun hawa ta zaunar da shi. Ce kin fifita wannan ba kin fifita, ce a ana saukar da mutane ne a gwargwadon matsayinsu. To za mu ga haka a cikin wannan risala ƙwarai da gaske. Sannan akwai maganar neman ƙari na ilimi da falalar Allah. To wannan dai shine abin da wannan risala za mu ci gaba insha Allah. Masu bibiyar mu sa duba shafi na 21 insha Allah a cikin wannan littafi na Jawahir Rasail. Dan da yawa baki na yana azarbi yana cewa Kashiful Ilbas.
To Jawahir Rasail ne za a duba shafi na 21. Fasalun ar-risalatu sabi'a min al-wasaya. Risala ta bakwai daga wasiyoyin Shehu Ibrahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi al-kiram. Wato da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Salatin Allah taslimin Allah tabbata bisa manzon Allah da alayensa da sahabbansa masu girma. Amma badu, bayan haka, faisul kitabu ila yadda azzin nasi wa alamihim wa alahum makanatan indi. Yace wannan risala, wannan sako, wannan rubutu ya je gurin hannun wani mutum mai tsada, mafi tsadar mutane a gurina, kuma mafi ɗaukakar su matsayi a gurina. Mahallin ulumi wal asrar, mahalli ne, kaga shi ne masa kirari kenan. Yace wannan masauki ne, shi wannan mutum masaukin ilimai ne da sirrori, kuma ɗana na ruhi, alƙawari na shi ne shehin nan wanda ya tattara martabobin shehantaka, ma'abocin abubuwa na mamaki, shine sahibu gara'ib, ma'abocin abubuwa na mamaki na azwaq, zauki, kamar yadda muka yi magana, zauki. Shi zauki ya danganta da adadin yadda ka ɗanɗana. Kowa za a kawo sukari gurin nan, kowa ya ɗanɗana a ce ya kaji, kawai yadda ka ji haka na ji. To kai ya ɗin kaji, ya ce kai ya ɗin kaji, ba wanda zai siffanta wa ne. Shine zauki, zauki a Allah da manzan Allah da bayan Allah. Wannan ma'abocin zauki ne. Wal ajaib, da abubuwa na mamakai. Man alhamahu Allahu rushdahu, wannan fa wanda nake wannan wasiƙa shine wanda Allah ya kimsa masa shiriyarsa. Waja'ala Allahu hammahu wahdahu, Allah ya sanya damuwar wannan wanda nake wa risala, Allah ne damuwarsa, Allah shi kaɗai tal shine damuwar wannan bawa. Il hamma ghayruhu al-aghra, idan wato waninsa damuwarsa bukatuwar duniya ce kawai, wal Allah malintar ko wata subba dan a tara duniya, wal hudam da karikitar rayuwa, wata azizu inda khalqi, dan neman ɗaukaka a gurin halitta. Shi wannan da nake wannan wasiƙa, damuwarsa Allah. Daman ɗan yin kawo muku wannan can yana nuni ne a bisa an nufaci Allah ba dai neman ɗaukaka a gurin mutane ba. Duna ta'azzuzi inda rabbil anam, yayin da waninsa buƙatarsa karikitan duniya, hayaniyar duniya, neman ɗaukaka a gurin mutane, duna ta'azzuzi inda rabbil anami. Ko iya nan ka tsaya, ko iya nan fa ka tsaya, ko a iya nan ka tsaya a wannan risalas ɗan uwa, karatuttuka da ilimai zurfafa sun fito. Shi wanda yake wannan risala shine Muhammadu Zainab, ɗan uwan Shehu Ibrahim ne. Idan Muhammadu Zainab ɗin da ya fi shura ake nufi, ɗan uwan Shehu Ibrahim ne. Wato Muhammadu na Zainab, mahaifiyarsa sunanta Zainab, kamar la'abbi ne na Shehu Islam. To idan da shi yake, wallahu alam. Shehu Ibrahim ya ce Muhammadu Zainab manufarsa Allah, yayin da wasu in wasansa sun shagalta da sai mun yi taɗallu'i, ɗage, shi ne taɗallu'i ai ko? Ɗage a gurin rikicin duniya da tara ta da neman ɗaukaka a gurin mutane ba tare da ɗaukaka a gurin Allah ba. In ban manta ba, Shehu Ibrahim ya yi mana baiti a cikin Ruhul Adab. Me baitin yake cewa ne? Mala Awal Zabi. Shi baitin nan da Shehu ya ce, kar ka nemi ɗaukaka a gurin mutane ba tare da ɗaukaka a gurin Allah ba. Kai ai ka haddace. A algaba ta malam ta ai hadda ake yi. Akwai baitin yana nan cikin Ruhul Adab. Eh, ai an sauke Ruhul Adab ɗin nan, an sauke kai. Yawwa, algaba ta malam. La tadalawwal izza ladal khalqi bila ta'azzuzin indal maliki la wala la tafarahan bi an un'imta Wa faraha biman an'ama in aqalta wa kullu ni'matin tazulu duna man asada fa zakal baqi fi kulli zaman. Haka baitocin suka ce ko? To yanzu yana muka tambayi kanmu, wai ɗagen da muke ta yi so muke kawai sai manya sun gamu, sai masu manyan motoci, sai masu manyan mukamai, nan muke ɗage kawai. Sauran duni, sauran bayan Allah ko mun take wani wali ma ba ruwanmu. Shi ya ce Muhammadu Zainab shi Allah ya nufata yayin da waninsa, bari ku ji larabcin ko? Ya ce waje alallahu hammahu wahdahu idza hamma ghayruhu al-aghrab wal hutam wa ta'azzuz inda al-khalqi duna ta'azzuz inda rabbil anam. Shine abin da Islam Alhaji Muhammadu Zainab, shine Alhaji Muhammadu Zainab dan uwan Shehu Ibrahim ne, mai ilimi ne na ƙarshe, mutafannini ne. Da bai sallama ma Shehu Ibrahim ba farko, a sai Shehu ya sha daga da yan uwansa, dama dai aka sanna Allah take, amma daga ƙarshe duka kuma. Amma ce shi Muhammadu Zainab ma lokacin da ya fara sallama Shehu ya zo, to Shehu yake ga muri almaji sahabbansa, to shi Muhammadu Zainab wasulun nan na irfanin nan ya zame masa ne, a azakaru za a sa shi ne a ɗaki a rufe, a bashi ma'awwali, ko a ruwa za mu bashi, ko a fura za mu dama masa. Ruwaya mafi inganci, zaunawa ya kawai ana zikiri, ya ce ku zaunar da shi a seti na yana fuskanta ta. A zikirin Juma'a Muhammadu Zainab aka sa shi a inda zai fuskanci Shehu. La ilaha illallah. Tuni! Kafin ka ce me wannan, alara ta burkice, ta burkice, ta burkice. Ba burkice ba, burkice ba. Aka samu abin da aka samu. Alhamdulillah, na je hakan raudarsa na ziyarci shi. Shi Muhammadu Zainab ɗan uwan Shehu, na je har raudarsa a ƙasar Senegal. Na ziyarci har raudarsa. Eh, ƙwarai da gaske na ziyarci raudar wannan ɗan uwa na Shehu Ibrahim da kuma sauran sabbin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Dungurungun dai Shehu tukuna. Yawa. Mai ilimi ne, mai talifai, amma su buƙatar su Allah. Eh? Shehu Ibrahim yana yi wa Shehu Abdullahi addu'a, yana wata shi bunayyi wa buqi wa tunilu rashadan fala yulfa ubayda zakharif. Allah ka warkar da ɗan nan nawa, wata shi bunayyi wa buqi wa tunilu rashadan, ka ba shi shiriya, fala yulfa, ba za a same shi ba. A same shi ubaida zakharif, bawan kuɗi, tarjima da kai akan kuɗi. Inda ga rigima haka wa duk kuɗi da suke da faɗa. In Allah ya cire ma wannan ba wanda za ku yi rigima. Allah ya wadata mu. Eh, da wadatuwar zuciya. Yace me? Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Yali ila bi usuli kitabika. Amincin Allah ya tabbata gare ku da rahmarsa da albarka. Ku sai wato sanarwa tana biyo bayan haka. Wasiƙar ka ta zo mun. Na yi farin ciki da warkewarka don ka yi rashin lafiya, ya yi rashin lafiya ne. Yace rashin lafiyar ka ta dame ni har ta sa ni ma na rame. Damuwar ka ta dame ni. Wato ana nuna mana wani karatu ne ko? Damuwar masoyinka ta dame ka. Farin cikin sai saka farin ciki. Walhamdulillah wa shukurullah. Godiya ta tabbata ga Allah ta hamdu da shukuru. Wasa Allah ya kuna min duli mardika ta'ilul li baitillahi azim. Ina fata kada tsawon jiyan nan taka ya zama bauta a ɗakin Allah, kamar sallah, kamar wazifa, a ce an samu wofintuwar ɗakin Allah. Faj'altu alayka wazifata hamdin wa shukri. Na sanya ka ci gaba da godiya ga Allah ta hamdu da shukuru. Bi anta jama'al muridina, kuma ka tattaro muridai wal muridati da muridai mata. Aga kenan mu tafiyar mu ba ta kyamar wato a tafi da mata. Tafiyar mu ba ta kyamar a tafi da mata. A fahimci wannan karatun, saboda Alqur'ani ne ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har sai da Allah ya sun fi 10 zuwa wa zakirin Allah kaseeran wa zakirati. Zaka ga hadisai nace qalat sayyida Aisha, qalat sayyida Fatima, qalat Ummu Salama Yake nuna mana da mata. Eh? Mata ba ababen kyamata ba ne a wajen aikin alhairi. Eh? Shi Ibrahim yana ya ayyuhal banat zahimna, ya ku mata ku gogayya da maza a wajen ibada, amma bil abada ne fada ba matsatsetseniya jiki da jiki ba. Abin da muke magana anan, kada karatun ya tsawo. Mu ba ma inkarin alaka da mata. Abin da ake magana taka tsantsan, kada mutum zuciyarsa ta zama budurwar zuciya, maimakon ya dora sa kan shirya barna ta afku. Kuma a kowane abu ma akan iya samun haka. To amma in ya afku a cikin addini ne shine babbar matsalar, saboda gobara ce daga kogi. Ko ba haka ba? Ala sabili misali, ba mu raina sana'a kowa ba. Yanzu idan ka shiga Kannywood, ko wato ƙungiya ce ko ta 'yan wasan Hausa misali, sai aka ce ana kalubalantar suna lalata yara misali. Wannan ma duk kalubalanta ne. In suka yi kalubalanci mutum suka ce kawo shaida, in bai kawo dukan biya shari'a za ta yi mutum. To amma sai a kalubalance su a ce tsala-tsalan 'yan matan nan da suke rawa ake fina-finai da su da wane ne, ana cewa suna baɗala kaza kaza a cikin su da maganganu. To ai daman ba kafa abin suka yi da sunan ƙungiyar ta addini ba shi. A fahimta ai wannan abin da sauƙi fiye da a ce fitowa kai da sunan kai jagoran addini ne, da sunan Allah, da sunan manzan Allah kake tafiya, da sunan Shehu Tijjani, da sunan Shehu Ibrahim Faila kake wannan barna. Kaga kai gobara ce daga kogi. Eh, can sai a ce to ai daman can gurin nanaye ne, in ba mamaki in za su gyaru ina ya kamata su tafi, can ya kamata su tafi, amma ba nan za su gyaru a ce su je can ba. To wannan abin da wani sako ne, yan uwa, kun fahimce ni? Ba ma kalubalantar masu alaka da mata a cikin harkar addini, amma a kiyaye shari'ar Allah. Annabi ya hana mutum ya shafi mace. Eh, mazala ya faɗa hadisai da yawa irin wannan. Akwai hadisi da yake cewa la'an yut'ana fi ra'si ahadikum bi mikyadin min hadidin khairul lahu min an yamassa imra'atan lam tahilla lahu, aw kama qala alayhi salatu wassalam. An gane? Amma in ta mata a ibada tana nan, mace hafiza, mace masaniya, mace malama, abinda kadai baya cikin addinin mu, musamman mu nan a nan mazhabar Malikiya, mace ta zama limamiya ta sallah. Eh, mu a nan mazhabar Malikiya ko a ƴan uwanta mata ba za a gama biki a ciwara hajiya ta ce duk kai alwala ta ce limamiya ba, ko ba haka ba? Ballantana kuma ce a maza. Mata ba sa limanci mu a iya fahimta mu. Kuma ni ban san ma maza ba da mata suke limanci ba, wallahi alam. Annabi ya sanya wata mace ta zama limamiya, amma a zamaninsa ta jagoranci mata, ita ce Ummu Waraka. Ummu Waraka sunanta. Amma daga ita ba a ji wani kuma mata. Kuma ma hajiya ko kin yi karatu da aka ce ba za ki zama limamiya ba, ai alheri ne ma. Yanzu misali in aka sa hajiya tana limanci, limamiyar juma'a, limamin khamsa, ran juma'a ƙarfe 1 ta yi an kira sallah, ta to kenan sai haila ta to a hanya. Ko kuma in tana haila kwana da kwanaki za a yi limamiya, za a haila take. Kaga shi namiji ai ba a Garba musu asiri a kai. Wato talikin da zan yi nan ya ka abin da zan iya faɗa kenan a taƙaice saboda lokaci. Ma'ana ba wanda aka yi wa ƙalubale don ya haɗu da mata ko a yaban annabi ko a wani abu, wannan ba laifi ba ne. Amma dai saboda taka tsantsan na addini, sallar farilla fa manzo Allah ya mace ta a cikin ɗakin ta ya fita a tsakar ɗakin ta, ta ɗakin ta ya fita a ƙofar gida. Eh, amma duk da hakan kuma bai hana su zuwa masallaci ba. Amma sai da Aisha ta yi magana akan wannan, ta ce da annabi yana raye da na san shi, abin da nake gani a zamani na da ya hana. To ba a hana din ba. Ƙarshe dai mu ji tsoron Allah kullum, ko ba haka ba? Yawa. Masu fina-finai ku yi mana abuwa, ba wai mun buga misali da ku ba ne don kuna ɓatattu, akwai waliyai a cikin ku da yawa. Yanzu dan Ibro ɗin nan sai da ya mutu aka gano bawan Allah ne. Dan Ibro yanda ya ɗauki nauyin al'umma, nauyin marayu, nauyin yan uwansa, nauyin kaza, aka dinga lissafin aikin da yake.
Tare da wani can kuma wala Allah yana can yana ta tsine masa a lokacin raye da sunan shi malam ne, kuma da za a ba shi kuɗin addu'a ɓoyewa zai shi kuma malam. Yau nawa aka yi? Kafa a ruɗe ka. A taƙawa? Awuna. Da yawa. Eh? Kulɓa tana ɓarna a ce jaɓace. An gane? Yawa. Mu ba ɓata kuma ke ba, mu ba mu da ilimin da za mu zuba ku a wuta. Shehu Ibrahim bai karantar da mu ilimin da za mu duba halittar Allah mu ce ‘yan wuta ba ne, ba koyarwa Shehu Ibrahim ba ce. Eh? Ko a rufe littafin ne? Shehu Ibrahim bai koya mana karatun da za mu kalli halittar Allah mu ce ‘yan wuta ba ne. Shehu bai koya mana shirkun biɗa kullu dalala fin nar, bayan kuma kullu bid'atin dukkan bid'o'in nan a nan. Akan siyasan nan ai gara da Allah mai raya mu. Mun gode Allah da ka raya mu da muka yi rayu demokradiyyar nan da aka dawo wannan da yau da ake kai daga 1999 zuwa yau, mun ga wa'azi kala-kala. Ko ba haka ba? Mun ga wa'azi kala-kala a dalilin siyasa. An samu jam'iyyar da wasu fa da sunan malamai suka dinga cewa duk wanda ya zaɓe ta kafiri ne. Kawai alfabet ɗin kurin aname kare zai bi liman. Amma kawai dan har ba ne ba. Ko kun manta ba sai mun kama sunan irin waɗannan malamai ba, amma a larabcin Gero Argungun da speaker aka dinga biya ce duk wanda ya zaɓi wata jam'iyya kafiri ne. Aka ɗarare mata da ta juya ta juya sai ga su kuma sai mutum ya ga ciki. To da mutum ya yi. Sannan gigicewar mutanen cewa wane ne kadai zai maganin matsala. Kai maganin matsala sai Allah. Kaji ko barwa Allah. An gane? Yawa, barwa Allah aikinsa. Mun ga abubuwa da yawa, in za mu yi hankali, mu yi hankali malam. Kar ka gigice akan wani abu. Ko kawai in ana son wani ɗan takara an dinga wanke shi, an dinga kwaskware shi, a goge nan, a feshe nan. Da ya lalace ko sai ka ji mutum ya da kansa ya ce da can. To da can bai sa ka tsaya ka bi ta hannu. An gane? Kiyaye. Ya ce ka tara muridai maza da mata. Saboda haka wannan ibada ce mata su zama bayin Allah. Sunan da yawa. Ko dai baka san kowa ba, ka san sai da Aisha. Kaza ummul mu'minin sunanta. Da ka taba ta kai ba mu'mini ba ne. Yace me? Wal muridatu ko? Da muridai. Yace wa jilla qulubahum, ka waye musu da kansu. Wa ballighum, kai san musu anni daga gare ni. Anni udhakkiruhumullah, ina tunatar da su Allah. Ina tunatar da su Allah. Wal ahad alladhi bainana, da alƙawarin da yake tsakaninmu fi ta'mir baitihi, cikin raya ɗakin Allah, bil wajibati, kaga yayi ma magana kenan, da ayyukan farilla, ayyukan wajibi. Kullum Shehu Ibrahim manufarsa ya dora ma akan aikin wajibi fi sa'ir lauqata, dukkan lokaci, a cikin dukkan lokuta. Wal ƙauna lillah, su kasance dan Allah, bi rafa bi kulli ma siwahu, da kaɗe duk abin da ba Allah ba, fi sa'ir harakati, a duk motsinsu, wa sakanati, da tsit ɗinsu, wal khalawati, lokacin da suke kaɗaita, wal jalawati, lokacin da suke yawo. Lallai Allah ya zama Allah ne ta gare ka, ko a cikin jama'a ko a cikin kai kaɗai ko ina, shine da ta gaci. Wa husnul mu'amalati, da kyakkyawan mu'amala ma aka tare da kai shehi, ka gaya musu ne nace su kyakkyawan mu'amala da kai, domin kyakkyawar albarka ya danganta da biyayya da kake wa malamin ka shehinka. Kyakkyawan mu'amala kuma addini gaba ɗayan sa ya gina akan mu'amala ne. Abinda Allah ya faɗi manzon Allah kenan, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kyakkyawan mu'amala ta za ta sa a yabi jagora ka kai baka sani ba, saboda ka ba da hoton jagoran ka ne. Ko ana zagin wata layi ba za ta kai, amma banda irin suwa ne. Ko ba haka ake faɗa ba? Allah ya malam.
Yanzu Allah waɗanda suke ba ma kan ra'ayi ɗaya da su a addini, ma'ana muna da sabanin ra'ayi da su. Mu a inda muke, shukuran sai na faɗi wannan ko iya lokaci ne mu tashi. Ai alheri ne. Fa ma bi ni'mati rabbika fa hadith. A inda Allah ya ajiye mu, a nahiyar da Allah ya ajiye mu, a cikin al'ummar da Allah ya ajiye mu, ko mutum baya ɗariƙar Shehu Tijjani, ko mutum baya faila Shehu Ibrahim, kowace wato ra'ayi mutum yake, dan aƙida ba la ilaha illa ce aƙida gaskiya. Mu ana ta yawa mun shaji a bayan idonmu, ce mu dai in ɗariƙa irin ta suwa na ce, mu mu ga laifinta ba. Na ji wannan, na ji wannan, na ji wannan. Kuma an jiye mun wannan, an jiye mun wannan, an jiye mun wannan. Gashi ko wanda ya faɗa haka shi ya san shi ɗan izala ne na gidi, ni kuma ya san ni ɗan faila Shehu Ibrahim ne na yankawa. Amma wannan ba ta sa su rufe idansu ba. Ko an faɗi ai buga wasu shi banda suwa ne. Mun sha jin wannan kwanan nan wani na gidin izala ne. Wallahi alaga wata malam faci na ji za a yi mu. Wallahi ba izalan ne na gaske. Amma zuwa ya durkusa. Ya ce alaga wata malam me za a yi? Na ce a'a. Ya ce wallahi ni zan biya. Ya ce wallahi ni zan biya. Na ce a'a. Ya ce ai alaga wata malam idan da mun san haka yadda riƙa ma suke tun farko da ba a sa mun zazzage su ba. Ko wata biyu ba a yi da wannan ba, ina gaya muku wannan. To mu ba mu ji da kanmu mu ma. Mu'amala ce addini. Makota gabas yamma ina ne ba wani magana zai ana bata lokaci a kanka. Ni dai ba daina ɗariƙa nan ba. Yanzu nan muka gaba ban barin wuridin Tijani. Ko mutum zai dandaka ni. Su sun san sunan mu mai diwani. Diwani shawara kake magana. Kullum a da'irar wazifa nake. A maulidi nake. A zikiri nake. Sunan makaranta ta madrasatu sahibul faidati. Ka zo kana sani. Bajan ta Shehu Ibrahim ne ba. Bajan nan na madrasa sahibul faida da aka buɗe ta sai da bana ɗau bajan nan na tafi har Kaulaha. Na je na ziyarci jo na ce to ga bajan ka nan. Bajan makarantarka. Ka yi abin da kake yi. Ko ba haka wani? Kuma suna kawo to ƙara kaga mutum yana da'awar ba izale ne shi kuma ya ɗebo ƴaƴansa ya kawo. Kuma ya san masara ta bati miki. Ko ba haka ba ne? To annabi ne koya mana mu'amalan nan daga Allah. Shi bara abin da ya zo mana da shi kenan. Mu ba ma kafarta kowa wallahi. Kowa ya je ya fahimtar sa. Amma dai mu mun san na gaba ya gaba. Ko ba haka ba? Da yawa nan kawo wani kaza aka kawo gashin aka bashi. Kuma shi ma dama ita aka gani ma gashin. Amma wani tsoka yake ci. Wala ku ishirin dina haza muhibbina kenan. Balin lubbi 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 ma ba dai. A irin wannan ma'amala ita ce ɗan adam. Malawar. Kai kaga mutane sun ɗebo kai wallahi akwai malaman makarantun waɗannan ma da kansu kuma suke kawo ƴan uwansu ba. Ƴan uwansu sai su kawo ƴaƴan ƴan uwansu su kuma tasu can sun yarda ƴaƴan uwansu ka nace kai wannan wai ya ka kawo ƴaƴan ƴan uwanka gurinmu ka kuma kaɗe wani wasu. Na fata lokaci ya yi uwa. Ma dai wannan abin shi kansa gurin mu daɗa gayawa al'ummanmu ne. Mu ba ma rigima da kowa. Ba ma rigima da kowa. Duk wannan zafin da kake ji wani lokaci in ka ga mun ɗau zafi cikin gida muke gaya wa kanmu gaskiya ne. Ni na faɗa sosai akan matsalolin cikin gida domin mu guje tare mu tsira tare. Sakon Shehu Ibrahim ne wannan. Bata kamata ce ba mun gayyace ka maulidi ka ki zuwa, mun gayyace ka har ka sauka ka ki zuwa, mun gayyace ka tarurruka ka ki zuwa, sai ranar siyasa kai tsaye ka ce fa wani harafi ne zai haɗa mu da kai, to baka isa ba kuma nan.
An gane karatun ai.
Mun gane karatu.
Shekara da shekaru muna tare da mutane manya miyi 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 su zo su ƙi. Kawai sai harkar ranar kakar zaɓe ka ce wai sannan ni ne ɗan uwan wani ɗan uwan daga kuma. Eh? Rana ɗaya. Shekara 30 ana abu ɗaya ba a ga fuskar ka ba, ba a san ka ba, sai ka kime da muke da muka ce sannan ka san ni. A to ni kuma sannan ba san ka ba.
Gaskiya.
Saboda ni na san dai Shehu Ibrahim ya haɗa mu da kai, Shehu Tijjani ya haɗa mu da kai, manzon Allah ya haɗa mu da kai, Allah ya haɗa mu da kai, amma duk ka ki yarda mu haɗu, kai babba ne. Sai rana ɗaya wai kawai saboda ka an zo ka an yi maka wasu alƙawarin wasu abubuwa, yanzu muna da wata zawiya tana da matasa, bari mu zo ku a to wannan kuma al'ana wa kada sai ta sai yanzu. To ba za mu yarda da irin wannan ba, mu zuciyarmu bata kwana da kwandala ba, da ya ganna nan fes nake, talauci baya burgita ni. Da ya ganna nan wallahi hankali na a kwance yake, ba abin da yake damuna sai faila. Inna ni mahamata rani shugulati ni wannan sana'a kurin nake faila. Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, manzon Allah, din da gana nan nake ba gurin wannan zai da kaza sai dai ya zo. Kuma wai mutum da sunan Allah kace zaka zo, dama dan siyasan ne na gidan ya ce zai zo. Wannan hanya gore take, mu ba ruwan mu. Shehu Ibrahim ya koya mana mu'amala da kowa. Kowa zai mu'amala da shi. Yau in Goodluck ne ya ce zai zo, zai ba shi dama ya zo. To me? Yau ya koya mana, ya zauna da su gawani, ya zauna da su kanin kurma, ya zauna da su kowa ma. Amma kawai mun yi da kai a haɗu, kana kallon mu a banza kuma sai ran da za ka nemi ƙuri'a da mu, mu banzaye ne ya gaya maka. Mun yi kama da banzaye? Ai mun yi kama da banzaye ba, tun ina ƙaramin yaro kar nake wallahi, bayan da ya garan. Amma na lahiri. Kuma dai haka. Yawa. Yau karatu ya shiga, an shiga wani rami, an shiga wani kwari kuma. Wata da'ira wato shi ma duk karatu ne kuma la wani. Ai akwai da hankali ya karama kallon. Mana dan uwanka kana yan uwanka ka kula da mu, ka nuna ka isa ka yi kaza kaza. Kawai ka zo guri na neman ƙuri'a ina a. Shi za a yi da waɗancan babban fatin da wanda suke opposition suka ji yanzu nace su zo. Su zo? Yawa. To Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa. Nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Na ba kaina dariya wallahi. Fatiha.